Rabe-raben ciwon ƙoda. Ciwon ƙoda ya rabu izuwa mataki-mataki. Matakan da suka haɗa da: na ɗaya, chronic kidney disease. Wannan cuta takan haddasa wa mutum ciwon ƙoda mai tsanani sakamakon cutuka irin su ciwon siga da kuma hawan jinin da mutum ke ɗauke da su, wanda hakan ke sa ƙoda ta riƙa yin aiki fiye da yadda ya kamata, a ƙarshe har ta tsaya. Akwai kuma kidney stones. Wannan ma cutar ƙoda ce wadda wasu abubuwa masu ƙarfi suke taruwa a cikin ƙoda, wanda yawanci ana iya fitsarar da su. Na uku, akwai kuma cutar ƙodar da ake kira polycystic kidney. Ita wannan cuta takan sa wani abu ya kumbura akan ƙodar mutum, wanda a ƙarshe yakan hana aikin ƙodar yadda ya kamata. Na huɗu, kidney infection. Cuta ce ta sanyin ƙoda wacce ƙwayoyin cuta ke shiga cikin ƙodar mutum yayin tafiyar fitsari daga magudanarsa zuwa ƙodar mutum. Wannan cuta ita ce idan ta yi tsanani take hana haihuwa. Shin ko ana iya warkewa daga kamuwa da ciwon ƙoda? A binciken da Waraka Media Concept Development Hub ta yi, ya tabbatar mata da cewa ba a warkewa daga wannan cuta ta ciwon ƙoda, musamman idan ta yi tsanani. Sai dai akwai hanyoyi da kuma magungunan da ake samun sauƙi idan bata kai ga matakin kisa ba. Duk da cewa akan yi amfani da wasu hanyoyi don magance matsalar ciwon ƙoda, wanda suka haɗa da dashen ƙoda. Menene dashen ƙoda? Dashen ƙoda wata hanya ce da likitoci suke bi mai rikitarwa, wacce ta ƙunshi dashen ƙoda lafiyayyiya daga mai bayarwa zuwa majinyaci mai ciwon ƙoda na matakin ƙarshe. Kamar yadda na bayyana irin tarin alfanun ƙoda da yadda cutar ke faruwa, hakan ta sa a matakin ƙarshe akan yi wa mutum dashen wata ƙodar domin ceton rayuwarsa. Idan cutar ƙoda ta yi muni har ta kai ta daina aiki kwata-kwata, to ana iya amfani da inji ya dinga wanke ta akai-akai, wanda ake kira dialysis a turance. A ƙarshe, ana iya amfani da matakan kariya don kaucewa kamuwa da wannan cuta. Hanyoyin sun haɗa da: na ɗaya, kaucewa shan magungunan da ba a san sahihancinsu ba. Na biyu, zuwa asibiti akai-akai. Na uku, yawan shan ruwa. Na huɗu, rage shan gishiri da yawa. Na biyar, motsa jiki akai-akai. Sunana Khadija Tasi'u Abubakar daga nan Waraka Media Concept Development Hub.